Shigan lokaci, wasu suka ce, wato malamai suka ce ba sharaɗi ne na wajabcin sallah kawai ba, sharaɗi ne na wajabcin sallah. Sallah ba ta wajaba sai lokacinta ya shiga. Juma'an nan bata wajaba kan mu ba sai da lokacinta ya shiga. La'asar yanzu ta yau ba wajibi ce akan mu ba. Me yasa? Saboda lokacin da bai shiga ba. Da lokacin ta ya shiga to ta wajaba, ana neman mu da mi la'asar. Magariba bata wajaba akan mu ba dan lokacin ta bai yi ba tukunna. Haka isha. Sallah ba ta wajaba sai lokacin ta ya shiga. Na biyu kuma ba ta inganta, shi shigan lokacin abu biyu ya haɗa. Sharaɗi ne na wajabcin sallar, ba ta wajaba akan ka sai lokacin yayi. Na biyu kuma ba ta inganta sai lokacin ta yayi. Yanzu da wani zai tashi ya ce to shi dan kar ma abubuwa su taru su mar yawa, bari yayi la'asar ɗinsa tun yanzu, yana juma'a zai tashi, ba ruwan Allah da shi. Wannan la'asar ɗin dungure yayi, ba la'asar yayi ba. Saboda me? Saboda lokacin ta bai shiga ba. Sannan kuma ita sallah ɗin nan, shigan lokacin nata, malamai cewa suke yi dukulul waqti dukulan muhaqqaqan, shigan lokaci wanda aka haƙiƙance shi. Duk mutumin da ya yi sallah yana raba ɗaya biyu game da lokaci, bai da sallah. Baka tabbatar da shigan lokaci ba, baka da sallah. Sai ka tabbatar, ka haƙaƙe, ka sakankance cewa lokaci ya shiga. A wancan satin na faɗakar cewa a yau da yawa sukan shiga sallah ba tare da sun haƙaƙe shigan lokaci ba, wanda wannan ganganci ne a cikin addini. Ba za ka shiga sallah ba sai ka haƙaƙe cewa lokacinta ya shiga. Don haka waɗanda za su zo su musamman sallar azahar da isha, babu sallolin da ake kasassaɓa kamar wa'annan sallolin guda biyu. Da yawa, kamar yadda na faɗi, irin ustazan na masu sallah daga 12 da ɗan ɗoriya da sauransu, da kalanda fa suke dogaro. Da za ka je ka tambaye su su maka bayani a ilmance yaushe ne lokacin azahar yake shiga, ba su san komai game da wannan ba. He ce maka ai aje a duba kalanda. Ha, to kalanda Allah ya ce a duba? Ko kuma dai Allah aiko mala'ika Jibril yayi ya nuna wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga lokacin da azahar take shiga. Wannan lokacin da mala'ika Jibrilu ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi ake so kai aiki, ba da kalanda ba. Da za ka je kana sallah lokaci bai yi ba, ka cewa ai dogaro kai da kalanda, wallahi duka za a maka a lahira. Za ka gane shayi ruwa ne. Dan wannan bai isa ya zama ma uzuri ka ce ai kun duba kalanda sai da kuka tabbatar lokacin yayi. Sau nawa kalandar aka yi kuskure? Ba hasashe aka yi ba. Yan adam ne fa suka yi hasashe, su ce to daga nan zuwa wata ɗaya ga lokacin da azahar zai na yi. Wannan abin zai iya zama daidai, zai iya zama kuskure. To saboda haka dole ka haƙaƙe. In suka ba da lokacin suka ce azahar za ta yi 12 da kwata, sai ka je ka idan 12 da kwata ta yi, ka je ka kalli alkibla, sai ka ga yayi inuwa take. Ai an gaya maka ga yadda in inuwa ta yi azahar ta shiga, in ba ta yi ba azahar ba ta shiga ba. Sai ka duba ka ga ya dace da abin da suka faɗa ko bai dace ba. In ya dace shikenan, ka ce wannan hasashen yayi. In ya saba kuma kai sai ka gyara. Kuma an sha a samu an yi kuskure. Akwai lokacin da aka ba da time ɗin la'asar, na ce a je a duba, a tsaya a rana a duba inuwa a gani, kuma aka duba aka ga ya saba. Haka isha'i an sha a ba da hasashe kuma isaba. Saboda haka dole ka yi aiki da abin da yake shine asali. Asali shine ka dogara da zawali ko ka dogara da inuwa a wajen yin azahar da wajen yin la'asar, ka dogara da shafaƙi, ka dogara da gurubi, faɗuwar rana, a wajen yin magariba, ka dogara da giyabu shafaq, ɓuyar shafaƙi, a wajen yin isha, ka dogara kuma da tulu'ul fajr sadiq, bullowar alfijir na gaskiya, wajen yin asubahi. Duk wanda ba akan wannan ya gina ba, to ɓata wa kansa lokaci yake. Da haka ba a sallah sai an tabbatar da shigar lokaci. Sharaɗi ne na wajabcinta, kuma sharaɗi ne na inganci.